Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Wannan unguwa ita ce unguwar Jayan Ajawa, wacce wannan hanya ita ce ta ɓulla tun daga Ring Road bypass ta ɓulla har Ɗan Marna. Muna cikin barazana da zaizayar ƙasa da ambaliyar ruwa, wacce muke roƙo dan Allah dan Annabi mai girma gwamna da ya duba mu da idan rama dan saye da sadati, dan girman Allah da yadda muka san shi da tausayi da jin kai da jin koken al'umma, ya taimaka ya ji koken mu dan Allah da a zo a duba wannan hanya a yi mana ita. Mun shiga da takarda ga duk inda ya kamata na tsawon shekaru, ba mu san adadi ba. Gwamnatin da ta shuɗe ta mun shigar tun lokacin Kwankwaso. Kwankwaso ya sa an zo an auna hanyar, sai an auna an zo sai kamar za a yi, sai abin ya gagara. Mu mun san wannan gwamnan mai adalci ne, mai bibiya haƙƙin al'umma ne. Dan girman Allah a taimake mu, a zo a ceci rayuwar mu, a zo a taimaka a duba wannan hanya, a yi mana wannan titi, a fitar mana da magudanan ruwa. Wallahi muna cikin matsala. A duk sanda aka ce an yi ruwan sama, yadda ka san a ɗauko kwale-kwale a saka tukunna za a fita, amma in dai aka ce an yi ruwan sama, baka isa ka fita cikin daɗin rai ba, mota kuma ba ta shigo ba, sai dai ku rinka fita a ƙafa. A taimaka a duba mana, balantana babur. A taimaka mai girman gwamna ya taimaka ya cece mu, a zo a duba. Wanda aka san ya gini ya shigo hanya, akwai ɓarin da awon gwamnati ne, mu mun sani yan unguwar, akwai ɓarin da awon igiya ne. Ɓarin awon gwamnati akwai inda aka je aka siya saboda son zuciya. Mai girma gwamna ya duba wa yannan guraren, mu za mu tsaya tsayin daka da duk zamanto cewa an gyara su, an rushe, an fitar da abin da ya kamata. Inda yake awon igiya, mai girma gwamna ya adalci, wa'anda ya kamata a biya a biya, wa'anda bai kamata a biya su ba shikenan. A taimake mu a zo a duba mana wannan hanya. Ita ce ta fita tun daga Ɗan Marna ta shigo ta Aja, ta shigo wurin gidan wurin makarantar Naja'atu, ta fita har bypass. A taimaka don girman Allah a zo a duba mana wannan hanya.